Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'adun wasu kashi na 33. Suna nan tsaye Hamza ya kira wayar Izzatu. Da kuka ta ɗauka. Hamza, matarka ta kashe min ɗa. Yanayin muryarta ya tabbatar masa da ba da wasa take ba. Ban fahimce ki ba, Easy. Tun ɗazu na ga kuna ta kira na. Me yake faruwa ne? Waye ba lafiya? Muryarta a dishe don kuka ta ce poison Zuhura ta sa a fanke ta bawa Jiniyo. Muna asibiti yanzu. Dama ya riga ya shiga mota. A ruɗe ta ya fita bayan ta faɗa masa wani asibitin suka je. Sai bayan kusan awa ɗaya likitan ya fito tare da nurses. Fuskarsa kaɗai zaka kalla ka san cewa akwai matsala. Fitowarsa ta daidai da shigowar Hamza. Dukkan likitan suka yi suna tambayar sa halin da Jiniyo yake ciki. Ofis ɗinsa ya kira su, sannan ya ce a gaskiya mata da yawa kuna sakaci da maganin ƙwari. Sai ku riƙa ajiye shi a inda yara za su gani su ɗauka su ci. Hamza da gumi ya gama wanke shi ya ce, Dakta, ka faɗa min abin da ya sami yaron nan. Likita ya ce to a iya bincikenmu dai Sunusi ya ci maganin ƙwari ne, possibly fiya-fiya, wanda ya ci ba shi da yawa sosai, sai dai an bari ya yi masa illa sosai a hanjinsa. Yanzu dai mun yi stabilizing ɗin condition ɗinsa, amma zuwa jibi idan babu ci gaba ina ganin sai mu masa aiki, don a samu a yanke gurin da poison ɗin ya ɓata a hanjinsa. Ƙafafun Izzatu ne suke nema su kasa ɗaukar ta dan fargaba. Zuhura ko ta sa bakin mayafinta ta toshe baki tana kuka. Hamza ma dai idanuwansa sun yi jawur, ya dubi likitan. Ni dai idan haka san ana buƙatar aikin nan kawai a yi masa, dakto, ba wai sai an jira kwana 2 ba. Izzatu suka gani ta durƙusa akan gwiwoyinta tana kuka. Ka rufa min asiri likita, ka ceci rayuwar Jiniyo. Dr. Gali ya ce ku yi haƙuri. Ba haka kawai za mu yi aiki ba sai buƙatar hakan ta tashi. Idan jikinsa ya karɓi medications ɗin da muke masa to muna fata ba sai an masa aiki ba. Yana ƙare magana ya tashi, su ma suka bi bayansa suka fita. Ran Hamza a ɓace ya ce su biyo shi waje. Kallon da yake musu yasa Zuhura ƙara tsorata. Kada dai a ce ya yarda ta ba wa Jiniyo guba ne. Ina sauraron ku. Ku faɗa min abin da ya faru. Izzatu ce ta soma magana tana sanar da shi yadda suka yi da Jiniyo da fanke. Ita ma Zuhura ta faɗa abin da ta sani. Kansa ya ɗaure, Izzatu ko ta dage cewa Zuhura ce ke neman kashe mata ɗa. Kuka Izzatu take sosai tana tararrabin abin da zai faru. Hamza ya rungume ta yana bata haƙuri. A wannan yanayin Zuhura ta koma ciki zuciyarta babu daɗi. Tabbas fanke ne a bakin Jiniyo, kuma ita ma shi ta ci. To a ina ya samu maganin ƙwari? Shine tambayar da take wa kanta. Bata daɗe da shiga ɗakin ba su Hamza suka shigo, sai ga Tala goye da Nana ta riƙo hannun Khalifa. Hankalinta ne ya kasa kwanciya, ita ma ta biyo bayansu. Ɗakin babu mai magana sai sautin kuka har aka kira magariba. Jikinsu duk babu ƙwari suka yi sallar. Jiniyo bai farka ba sai da aka kira Isha, lokacin har su Alhaji sun iso, Umma da Baba ma duk suna asibitin. Siraliya ma sun yi alkawarin bin jirgin sassafe su taho Kano. A hankali Jiniyo ya buɗe idonsa. Yini ɗaya duk ya faɗa, sai haske da ya yi fayau. Da kyar ya iya motsa bakinsa ya ce ruwa. Ibrahim ya ce bari na tambayi likitan ko za a iya bashi don kada mai garaje. Bayan fitarsa Jiniyo ya soma kukan cikinsa na ciwo. Hamza ya ɗora kan Jiniyo akan cinyarsa ya ce bari Uncle Ibrahim ya kirawo likita sai a duba maka cikin. Izzatu ta kama hannunsa na hagu wanda babu allurar ƙarin ruwa ta riƙe gam tana fitar da hawaye mai zafi. Bakin Jiniyo har tsagewa ya ce mummy kin yafe min? Maganarsa ta sa ɗakin ya tsit, kowa yana ta tausayinsa. Izzatu ta ce yi shiru baby mommy, ka daina magana ka ga baka da lafiya. Zuhura ta taso ta tsaya a gefen gadon, Izzatu ta galla mata harara. Jiniyo ya sake cewa ni dai ki ce kin yafe min. Mama ta ce babu kyau mutum ya ɗauki abin da ba a bashi ba. Kin karɓi fanken da ta bani kin zuba a dustbin ɗinki, shi ne na je na ɗauka na ci. Gashi yanzu ciki na yana min ciwo. Kin yafe min mommy? Wani salati Talata soma yi da ƙarfi tana kuka. Hajiya, ai a cikin kwandon share kicin ɗinki na zuba sharar sto da kika ce na saka fiya-fiya ɗazu. Nan fa ɗakin ya kaure da salati. Izzatu kuwa ƙasa ta zauna tana kuka mai sauti. Ji take kamar zuciyarta za ta faso mata ƙirji. Zuhura ta durƙusa a gabanta tana ƙoƙarin ɗaga ta. Ta ce Zuhura, na kashe Jiniyo ko? Da na sani na bar shi ya ci fanken. Zuhura na kuka ta ce biki kashe shi ba, tsautsayi ne. Sai dai duk da haka Izzatu ta ƙi tashi. Bar ni kawai, gara na mutu da na ga mutuwar ɗan ciki na. Ni ba ƙara haihuwa zan yi ba. Idan duk suka mutuwa zan kalla in ji daɗi. Tausayinta ne kama su Hajiya suka taimaka mata ta tashi tsaye. Da abin da ake Hamza bai kula da su ba. Hankalinsa yana kan Jiniyo da idanunsa suke ta kafewa. Ibrahim ya shigo da likitan aka sa kowa ya fita. Sun ɗan ɗauki lokaci kafin likitan ya fito ya ce ya yi masa allura, su bar shi ya yi bacci. Haka kowa ya tafi gida jiki a mace, ya rage Hamza da matansa, dan Sajiya sun tafi da sitala. Daga kai Hamza ya zai musu magana tafiya saboda dare ya yi sosai.
Sai ya ga kowace tana kuka. Nasiha da ban haƙuri ya ƙirƙiro duk da yadda yake ji a ransa, ya yi ta basu baki, sannan ya ce bari ya kai Zuhura gida ya dawo. Da farko ƙin yadda ta yi, sai da ya yi da gaske tukunna. Haka suka tafi babu mai cewa komai. A falo ta zauna, ya je ɗauko Izzatu da Jiniyo kaya, ya ce mata zai koma can. A hankali ta ce, "To Allah ya kiyaye hanya." Ya ce, "Amin." Daren ranar babu wanda ya iya yin bacci. Da asuba Zuhura ta tashi ta dafa ruwan zafi ta soya dankali. Ƙarfe 7 Hamza ya shigo, jikinta har rawa yake, ta ce, "Ya jikin Jiniyo?" Ya ce mata da sauƙi. Wanka kawai yayi suka koma asibitin. A gaban gadon take a zaune tana kallon yadda lokaci guda Jiniyo ya fita daga hayyacinsa. Kafin 12 ranar Juma'a ɗakin ya cika da mutane, har da Raliya wadda Izzatu tana ganin ta ta faɗa jikinta tana kuka. Tana rarrashinta Jiniyo ya farka. Zuhura ya gani a tsaye a gefensa ya ɗan murmushi. "Mama, aljanna akwai fanken da baya sa ciwon ciki ko?" Zuhura ta share hawayenta ta ce, "Sosai ma. Ai duk abin da ka sani na daɗi akwai a aljanna." Ya ce, "Allah ya sa mu shiga jirgin aljanna, tunda momi ta ce ta haƙura na ci abin da ta hana ni." Maganganun Jiniyo banda karya masa da zuciya babu abin da suke, daga masu kuka da sauti sai masu share ƙwalla. Izzatu ta kasa kukan ma, ji take ina ma ciwon ya dawo jikinta akan ta ga ɗanta a wannan yanayin. Hamza yana can wurin likita suna tattauna akan aikin da za a yi wa Jiniyo a daren ranar, saboda yadda yake jin jiki babu ma amfanin a jira sai washe gari. Tare suka taho da likitan zai duba shi suka shiga ɗakin. Izzatu ke kallon Jiniyo tana tambayarsa ko akwai abin da yake so. Sai ya wani irin tari, sannan ya ce, "Mama, ki goya ni irin yadda kike yi wa Nana." Izzatu ta ce, "Bari na goya ka, Jiniyo." Ya ce a'a, shi dai Zuhura yake so ta goya shi. Da ta cire mayafinta tana ƙoƙarin durƙusa su mama suna hana ta saboda cikin jikinta. Izzatu ko gefe ta matsa, saboda duk abin da Jiniyo yake so tana so ya samu. Likita ya ce, "Ya haka, ina za ku kai shi?" Idanun Izzatu fal hawaye ta ce, "Don Allah ku bari ta goya shi ko na minti ɗaya ne." Hamza ya ce, "A'a, ai ba a so ana motsa shi da yawa." Jin haka Izzatu, Zuhura da Jiniyo suka soma kuka. Likitan ya ce, "To ta goya shi, amma yanzu za ta sauke shi." Jiniyo har da murmushin ƙarfin hali. Izzatu ta ɗaga shi ta ɗora shi a bayan Zuhura wadda ke durƙushe. Iyayensu na kallo, amma an san ba za su hana ba ko da an ce su bari. Zuhura ta sa mayafi ta ɗaure shi kaɗan, ya yi ajiyar zuciya. Hamza da kowa yana kallon yadda ya limshe ido a bayan Zuhura. Likita ya ce, "To ya isa haka, za mu je wurin sikanin a sako shi." Zuhura suka gani ta yi ƙasa gaba ɗaya ta durƙusa a kan gwiwoyinta. Jikinta ya yi matuƙar sanyi, ta ce, "Inna lillahi." Ko ƙarasa ba ta yi ba ta saki wani irin kuka. Dogon numfashin da Jiniyo ya ja ta ji bai sauke ba ne ya tsorata ta. Hamza ya hanzarin sako da Jiniyo, likitan ya fara duba shi. A raunane ya ɗago ya ce, "To sai dai mu yi haƙuri." Izzatu bata ji ƙarshen magana ba ta faɗa a ƙasa a sume. Lokaci guda ɗakin ya ruɗe da koke-koke. Suka taimaka a Izzatu ta farfaɗo. Suna nan tsaye aka cire masa allura hannunsa, aka rufe shi da bedsheet. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hamza ya ɗauko ɗansa a kafaɗarsa suka fito. Zuhura ke kuka sosai, amma Izzatu hawayenta ya kafe. Zuciyarta ke zafi kamar ta fashe. Sun zo wucewa idanunta ya hango mata mata a zazzaune a bakin ƙofar Family Planning Unit. Kamar wadda aka aika ta tafi wurinsu har da yi musu sallama. Ta ce, "Kun zo a dakatar muku da haihuwa ko? To wallahi ku yi a hankali dai. Ni da nafi kowa ma cire mahaifar tawa ne daga haihuwa uku. Kun ga ko shekara ba a yi ba gagawar ɗana can ana fita da ita daga asibitin. Haihuwa ai kyautar Allah ce." Kamar wata zautacciya take magana. Mama ta zo ta ja hannunta, matan wurin suka yi musu gaisuwa. Suna tafiya uku daga cikin layin suka tashi suka ce sun fasa. Wadda ta fito a lokacin ma ta fara kiran nurses wai su zo su cire mata loop ɗin da aka saka mata. Dan ɗanta ɗaya ne kacal. Tuni wurin ya hargitse, ranar dai babu wadda ta yi abin da ya kawo ta, duk matan suka watse. ‘Yan uwa da abokan arziki duk sun zo gidan. Lokacin su Hamza sun tafi kai Sunusi Hamza Nasir gidansa na gaskiya. Kuka kam Zuhura ta yi shi sosai. Lokaci guda sai Allah ya kawo bawa wata jarabawa domin gwada imaninsa. Izzatu ce kaɗai idanta har yanzu a soye. Suna zaune ta gama waya da yayarta Zinatu ta tashi ta yi hanyar kicin. Ana ta tambaya ta ko akwai abin da take so, bata kula kowa ba. Ta je ta fere dankali cikin ɗan lokaci ta yi fate, ta zuba a plate ta sako cokali ta dawo falon. Inda Zuhura ke kwance jingine da kujera tana kuka ta je ta zauna a gabanta. Sajiya da Umma sai kallon su suke. Izzatu ta ce, "Zuhura." A hankali ta buɗe ido ta ce, "Na'am." "Ga abinci ki ci. Na san kila rabanki da abinci tun jiya. Idan biki kula da kanki ba a wannan lokacin matsala na iya tasowa nan gaba." Sake fashewa da kuka Zuhura tai. Izzatu ta ce, "Ɗazu kika gama cewa idan muka yi haƙuri muna da lada. To kukan nan me? Jarabawa ce Allah ya yi mana. Haƙurinmu kuma shine ladanmu.
Ki ci abinci ko don abin da ke cikinki. Idan ba za ki ci ba kuma wallahi zan ɗura miki da ƙarfi. Ɗan murmushi Zuhura ta yi mai ciwo, sannan ta sa cokalin a ciki ta ɗebi kaɗan ta sa a bakinta. Tana ajiye cokalin Izzatu ta ɗauka ita ma ta ci da shi ta sake miƙa wa Zuhura. Sun yi haka wurin so uku, matan wurin sai kallonsu suke da tausayi, sai kawai suka ƙanƙame juna suka saka kuka, wanda hakan ya sa duk wanda yake gurin zubar da hawaye. Yau kwanan Jiniyo 3 da rasuwa, amma kullum jinta suke kamar a lokacin aka yi ta. Saboda yaro ne mai shiga rai, Zuhura ba za ta taɓa manta da shi ba don shi ya fara cewa zai zama abokinta a gidan. Ga Nana idan ta yi wasa ta gaji sai ta fara neman shi ko Khalifa, kamar da yadda ta saba. Idan ka ga Izzatu kuwa dole ka tausaya mata a wannan lokacin. Ta rame sosai, duk da cewa da wuya ka ganta tana kuka. Mafiya yawan lokuta ita ce ke rarrashin Zuhura, saboda ita akwai raguwar zuciya, abin kuka baya mata kankanta. Yadda ta koma ya ba duk wanda ya santa mamaki tare da zama abin burgewa, saboda ta ɗauki ƙaddara da ta zo mata hannu bibbiyu. Suna zaune a falo, Raliya tana kallon Zuhura da Izzatu suna karɓar gaisuwa. Wata mata cikin 'yan gaisuwa ta ce, "Wai wace mahaifiyar yaron ne a cikin ku?" Izzatu ta nuna Zuhura. Matar ta riƙa ba wa Zuhura haƙuri akan ta rungumi ƙaddara ta samu lada. Bata san kukan Zuhura a wannan lokacin ba na rasuwar ba ne. Tana jinjina yadda Izzatu ta nuna ta a matsayin maman Jiniyo ne. Wannan abu akan idon Hajiya da Raliya aka yi, sun kuma tausaya musu sosai. Raliya ta ce a ranta lallai kowane rashi daga Allah baya rasa alkhairi a tattare da shi. Sai dai ba kowa yake ganin wannan alkhairin ba bare ya amfana da shi. Misali, mutane da yawa suna wa'azantuwa da mutuwar wani makusancinsu, su daina aikata ɓarnar da suke a da. Wasu kuma imaninsu ne yake ƙaruwa idan suka yi rashi. Wasu kuma abin da idonsu ya rufe da ba sa gani sai su fara fuskantarsa a wannan lokacin. Ga mai hankali dai mutuwa ishara ce ga barin mummuna da komawa ga kyakkyawa. Rasuwar Jiniyo ta yi wa kowa ciwo, amma Raliya ta san shine ya zama sanadiyar shiriyar ‘yarta. Saboda irin tarbiyyar da suka ba ‘ya'yansu, Izzatu ta tashi da irin halin nan na Bature, daga ni sai iyali na makusanta, wato miji da ‘ya'ya. Duk wanda ya zo a bayansa ana iya rayuwa ba tare da shi ba. Hakan ya sa ta kasa fahimtar mijinta a lokacin da ya so ta gyara halayenta don su zauna lafiya da ‘yan uwansa. Sannan kuma su ma ‘yan uwan nasa suka ƙi ta saboda ta kasa barin al'adun da ba nata ba, ta shigo musu da baƙin al'amura. Babban matsalar ta kuma shine ba ta ɗaukar abubuwan da take da muhimmanci. Shi yasa ko sun nuna fushinsu sai ta ga kamar hakan ba komai ba ne. Ajiyar zuciya Raliya ta yi tana addu'ar Allah ya sa ta ɗore a haka, ya yafe musu kurakuransu wurin bawa ‘ya'yansu tarbiyya. Dama haka Allah yake hukuncinsa. Abin da ka raina baka ɗauke shi a laifi ba sai ya sanadiyar ɓata tsakaninka da mahaliccinka. Abin da kuma ka raina a matsayin aikin lada sai ya kai ka ga rahamar Allah. Allah ya sa mu dace. Da yake Jiniyo yaro ne, gidan ba wani cika yake da mutane ba. Hamza yana waje inda yake karɓar gaisuwa daga maƙota da abokanan aikinsa. Cikin masu zuwa gaisuwa ne kawai ya ga wani mutum ya shigo, rabin fuskarsa duk a rufe, ya sa baƙar jaket da baƙin wando, kansa kuma da hula. A gaban Hamza ya durƙusa ya cire baƙin gilas ɗin idonsa ya ce, "Sir, I'm very sorry about your loss. May his soul rest in peace." Ba Hamza ba, sauran 'yan ofis ɗinsu da suke wurin duk sun gane muryar Mr. Oscar. Wurin mutum biyar suka yo kansa har da masu zagi. Hamza ya tashi da sauri ya hana su. Inuwa sakatare ya harzuka ya ce, "Haba yallaɓai, Mr. Oscar ne fa. Babu wanda zai ce ya manta halin da ya jefa masa sanadiyar satar da ya maka. Shi ne har zai shigo gidan na hankalinsa kwance?" Hamza ya ɗan murmushi yana riƙe da hannun Oscar. Idan har rashin da muka yi zai sa ya zo cikin gidan nan duk da ya san ina neman sa, to lallai dole ne na yi haƙuri. Har kun manta da abin da ya tara mu a nan ne? Mutuwa ce fa, mai ɗaukar babba da yaro, talaka ko mai kuɗi. Ya mayar da dubansa ga Oscar. Na gode sosai da nuna damuwarka gare ni a wannan lokacin. Mr. Oscar ya soma hawaye. Oga, na san na yi kuskure, amma ina neman afuwarka. Ka yafe min domin na yi nadama. Tsoron abin da zai faru ne yasa na kasa zuwa na same ka. Inuwa ya ce, abin da zai faru ya wuce na kira 'yan sanda su yi gaba da kai, shegen arnan banza. Ɓata rai Hamza ya yi sosai ya ce, haba Inuwa, kada fushi ya sa ka saka mai laifi da tsiya. Ko baka san maganganunka za su yi tasiri a zuciyarsa ya sake tsanar Hausawa da Musulmai ba. Ka ga Mr. Oscar, na san na ji ciwon abin da ka min, amma yau na gode da ka zo min ta'aziyya, saboda haka ka je kawai. Cek Mr. Oscar ya ɗauko daga aljihunsa. Oga, ka yi haƙuri, na yi ƙoƙarin na mayar da kuɗin kamar yadda suke, amma na kasa. Na yi amfani da 1,800,000, kuma ba ni da hanyar da zan maido maka da su. Ka ba ni lokaci, idan na samu aiki zan riƙa yi ina biyan ka a hankali. Godiya Hamza ya ga Allah sannan ya ce, babu komai, ka je, na yafe maka. Ba kowa ba ne ma zai iya abin da kai. ‘Yan ofis ɗinsu ba su ji daɗin yafe masa da Hamza ya ba, sai kuma Mr. Oscar ya ba su mamaki.
Shi ma mamakin ya yadda Hamza ya yi saurin yafe masa ya ce, "Oga, dama haka duk musulmi suke da saurin yafe laifi?" Hamza ya ce, "A'a, amma haka musulunci ya ce, mu riƙa yafiya ga duk wanda ya cutar da mu." Mr. Oscar ya ce, "In dai kuwa haka ne to na yarda da wannan addinin naku akwai adalci. Zan iya zama musulmi ɗan uwanku yanzu?" Wani cikin mutanen ya tuna lokacin da Umar Faruk Muktar ya musulunta a masallacin unguwarsu. Ya ji an ce yaron har ya auri wata yarinya Rukayya wadda ta yi sanadiyyar musuluntarsa. Kabbara suka yi, abin alkhairi ya samu, na aka musuluntar da Mr. Oscar. Daga rana aka gama zaman makoki, duk 'yan uwa suka koma gidajensu. Wata juma'ar na zagayowa Hajiya ta dawo gidan. Ita da bata zuwa gidan 'ya'yanta sai da dalili mai ƙarfi, shi yasa suka yi mamakin ganinta. Ibrahim ne ya kawo ta ya zauna a falo saboda Hamza baya nan. Izzatu da Zuhura kuwa ba sa ƙasa. Talata ce mata suna sama, Zuhura ce bata jin daɗi. Waya Izzatu ta saka a spika tana magana, ga kofin ti a hannun Zuhura ta kwaɓe fuska kamar za ta yi kuka. Izzatu ta ce, "Baby, har yanzu ta ƙi shan ti ɗin fa. Ga idonta ya cika da hawaye. Ni tsoro na kada ta haifa min baby mai kuka." Daga ofis ɗin Hamza ya ce, "Ƙyale ta, idan na dawo za mu ɗura mata kamar jiya." Zuhura ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, zan sha da kaina." Hajiya tana tsaye a ƙofar ɗakin Zuhura tana jin su. Zuciyarta cike da farin ciki mara misaltuwa. Sallama da ta sa Izzatu ta yi saurin kashe wayar, suka durƙusa suna yi mata sannu da zuwa. Da fara'a Hajiya ta amsa ta ce su zauna, wurin su ta zo. Izzatu ta ce, "To bari na kawo miki abinci, Hajiya." "A'a, dawo ki zauna, na gode." Zuhura Hajiya ta kalla ta ce, "Ki shanye ti ɗin sannan mai magana ko?" A yadda Hajiya ta tsare ta da ido dole ta karɓi kofin ti ɗin ta fara sha. Izzatu ta yi dariya, "Bari na ɗauko miki biredi kada ruwan ti ɗin ya ƙulle miki ciki." Kamar ta yi kuka haka ta riƙa tura biredin tana kurɓa ti kamar magani. Sai da ta shanye ti ɗin sannan Hajiya ta buƙaci da su bata hankulansu don tana son yi musu magana. A nutse ta fara magana, duk su biyun suka sunkuyar da kansu suna sauraron ta. "Na san za ku yi mamakin zuwa na gidan nan a wannan lokacin, duba da cewa ba abu ba ne da na saba yi. Yanzu ma to dole ce ta sa ni zuwa, domin akwai shawara da nake son baku. Tun kafin rasuwar Sunusi nake kula da ku a asibiti, har zuwa kwanaki ukun da muka yi muna karɓar ta'aziyya a gidan nan. Tabbas canjin da na gani a wurinku ya sanya ni matuƙar farin ciki, sai dai akwai ƙalubale a gabanku. A lokacin da kishiyoyi ba sa zaman lafiya, idanuwa ba su fiye zama a kansu ba. Dama shaiɗanun mutane burinsu su ga ana tashin hankali. Amma daga yanzu da mutane suka kula yanayin zaman ku ya canza, to ‘yan gulma da haɗa faɗa daga danginku ko namijinku za su kawo muku farmaki. Da sunan soyayya wata za ta zo ta wargaza muku farin cikin da kuke ƙoƙarin ginawa. Abubuwa da yawa sun faru a iya zaman ku na gidan nan, tun daga lokacin aurenki Izzatu har zuwa yanzu da kuka zama ku biyu. A da ɗin ma can ki sani mu baƙin ki muke ba, sai dai halayen da kika zo da su ne ba masu. Sai ya zama na shi ma mai gidan naku ya biyo irin waɗannan baƙin al'adun. To babban matsalar da kika fuskanta shine, duk inda aka yi aure to idanu sun fi yawa ne akan mata. Komai munin halin miji, in dai matarsa na da kyawun hali sai kiga ba kasafai ake damuwa da halinsa ba. Saboda mace ita ce gida kuma da ita aka fi hulɗa. Haka kuma komai kirkin namiji, idan matarsa ba ta da kyan hali to gaba ɗaya gidan za a ce ba su da hali. Saboda ita mace ita take nuna irin gidanta a waje. To alhamdulillah, tunda har Allah ya sa idanuna sun gane min irin zaman da kuke yi yanzu. Ina so don Allah ku zauna lafiya. Ku yafe wa juna abubuwan da suka gabata. Ku riƙe juna da zuciya ɗaya. Idan an ce ki zauna da kishiya da zuciya ɗaya, wata za ta ji tsoron cutarwa daga kishiyar. To ki sani duk abin da ta miki na cuta kuma ta samu nasara, dama Allah ya ƙaddara hakan zai faru ne. Kada tsoron muguntar kishiya ya sa ke ma ki zama muguwa. Kun gani da mama ba ƙaramin toshe kunne da haƙuri da juna ne yasa muke irin wannan zaman da kuke gani yanzu ba. Dole sai an yi haƙuri sosai. Idan mace ta ƙi kwantar da hankalinta, kina ji kina gani wata rana miji zai sake ki, kuma ya bar wa kishiya 'ya'yanki, ko ta riƙe ko ta cutar da su. Idan baki da ƙarfi dole haka zaki haƙura. Haka kuma daga inda kike zaki riƙa jin labari mara daɗi game da 'ya'yanki. Ko kuma rai yayi halinsa, kishiyar nan da ba kya so dai ita zaki bar wa 'ya'yan da mijin. Kun ga kenan har gara ki fahimce ta ku zauna lafiya ko dan gaba. Allah ya ƙara rufa mana asiri ya ba ku zaman lafiya. Shi ma zan yi masa nasa faɗan na yin adalci a tsakaninku. Tunda Hajiya ta fara magana Izzatu da Zuhura suke kuka. Izzatu ta ce, "Hajiya mun gode, kuma don Allah ku yafe min. Ke ma Zuhura ki yafe min duk abin da na miki. Tun daga April Fool har bayan auren." Zuhura ta share hawaye. "Na yafe miki, ni ma ki yafe min. Ban yi ƙoƙarin na daidaita ku da Hamza ba saboda ina jin haushin abin da kika min." Hajiya dai tana kallon su tana jin daɗi. Addu'a ta sake musu sannan ta tashi ta tafi. Duk yadda suka so ta ci abinci ta ƙi ci. Hamza na tuƙi yana murmushi shi kaɗai. Yadda gidansa ya koma ya sa shi jin daɗi.
Tun kafin rasuwar Jiniyo dama babu wadda ke kwana a ɗakinsa. Don haka yau zai buƙaci su daidaita yadda za su yi. A sa ransa dai Izzatu yake so ta fara karɓar girki saboda wasu dalilai nasa. Saboda tun ana zaman makokin ya faɗa mata ya mayar da ita. Siyayya ya tsaya ya musu ta kayan kwaɗayi sannan ya wuce gida. Da sallama ya shigo falon, Nana da Khalifa suna masa sannu da zuwa. Sai zuciyarsa ta yi masa zafi da ya tuna Jiniyo. Allah sarki rayuwa. Zuhura da Izzatu suna hira, su ma suka yi masa barka da zuwa. Bakinsa ya kasa rufuwa don daɗi, sai da ya ci abinci sannan ya ba su tsarabar da ya kawo musu. Wurin 10:30 na dare ya buƙaci ganinsu a ɗakinsa. Kowace ta yi wanka fes da ita, kusan tare suka shigo, yana zaune a tsakiyar doguwar kujera. Ya yi murmushi, "To sai ku sani a tsakiya kawai, irin yadda matan Alhaji suke masa." Zuhura ta riƙe baki. "Sai na faɗa wa Hajiya." Ya ce, "Ke kuma daga magana sai ki fassara mutum? Easy, ai ba haka nake nufi ba ko?" Ya faɗa yana kallanta. Dariya ta yi sannan ta ce, "Za ka ga fassara mutum idan ka ji mun maimaita abin da ka faɗa." Zama suka yi suka sa shi a tsakiya, ya ce, "Mata kun iya sharri. Dama wani albishir na zo muku da shi, amma tunda abin naku haka ne na fasa." Magiya suka shiga masa har ya faɗa musu cewa ya samu kwangilar zane daga gwamnatin tarayya, kuma an biya shi kuɗin aikinsu. Sannan Mr. Oscar ya dawo masa da wani ɓangare na kuɗinsa. Sun ji daɗi sosai suka yi masa addu'a. Daga nan suka ɗan taɓa hira, sannan Zuhura ta tashi ta tafi ɗaki, bayan sun amince Izzatu ce za ta fara karɓar girki. Tun daga wannan rana zaman lafiya ya ƙara samun wurin zama a cikin gidan Hamza. Cikin kuɗin da ya samu ya nemi shawara akan ya siyo musu mota guda ɗaya ya ɗaukar musu direba, ko ya siya kowa daban, tunda Izzatu ta amince ya sayar da tata. Guda ɗaya suka nemi ya saya musu, in ya so nan gaba in ya samu hali sai ya siya kowa tata. Wata rana da daddare Zuhura na kwance, Hamza na yi mata tausa saboda kafafunta da suka kumbura. Tun bayan rasuwa ta zama yau da lafiya gobe babu. Hamza yana kallonta tana limshe ido ya ce, "Cutie, kin tuna sarƙar da kika bani na sayar lokacin da Easy ba ta da lafiya?" A hankali ta gyaɗa masa kai don har bacci ya fara ɗaukar ta. Wata ƙaramar leda ya ciro daga aljihunsa ya saka mata a tafin hannu. Sai a lokacin ta buɗe ido ta ce, "Menene wannan ya Hamza?" Murmushi kawai ya ta tashi zaune ta buɗe. Sarƙa ce da ɗan kunne da zobe na gwal masu matuƙar kyau. Daɗi ya kama ta, ta rungume shi tana masa godiya. Sai kuma ta yi masa wani kallo tana faɗin, "Ina dai fatan ba biya na kai ba." "Ko kaɗan cutie, abin da kika min ai sakayya kina ga Allah. Wannan kyauta ce kawai, na ba wa ‘'yar uwarki ma." Zura ta ce, "To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗe." Yau ta kama Asabar, sun tashi da sanitation ɗin gida. Izzatu da Talake aiki har da Khalifa. Zuhura kuwa an haɗa ta zama da Nana. Izzatu ta ce kada ta tashi, sun yafe mata aikin. Tana zaune ta ji marata ta ɗan fara ciwo kaɗan. Da yake ta san watan cikin 7 sai bata damu ba. Yinin rana haka tai tana ta fama da ciwo amma bata faɗa ba. Sai dare har ta fara bacci ciwo ya tashe ta. Tun tana daurewa har ta soma kuka. Da kyar ta iya zuwa ɗakin Hamza ta ƙwanƙwasa ƙofa. Cikin bacci Hamza ya ji kamar ana kiransa. Juyawa ya ga Izzatu tana bacci. Sake kiran akai da ƙarfi, wannan karan ya tabbatar muryar Zuhura ce. Shi da Izzatin ne suka fito, yana buɗe ƙofar ya same ta a tsaye ta kasa ɗaga ƙafa. Daga shi har Izzatin sun ruɗe, ya ɗaga Zuhura ya sauka ƙasa da ita, Izzatu ma ta bi bayansu. Ko da suka isa asibitin likitan ya tabbatar musu haihuwa ce. Allah ya sa suna da ɗakin da ake aje bakwaini, da dole sai dai su tafi Aminu Kano ko asibitin Murtala. Ga fargaba ga ciwo, Zuhura ta riƙa kuka. Dama Hamza yana ta tsoron ranar haihuwarta saboda ta iya kuka da raki. Shi da Izzatu suna waje, kowa hankali a tashe. Zuhura na kuka a ciki, Izzatu tana masa a waje. Gaba ɗaya ya rasa inda zai sa kanshi. Sai da ya tafi sallar asuba sannan Zuhura ta haihu. Nurse ta fito ta kira Izzatu bayan sun gyara wa Zuhuran jiki. Wani sabon kukan ta saka da ta ga Izzatu. Nurse ɗin ta soma tsokana ta wai sun gama ganin rakinta. Izzatu ta riƙe mata hannu ta ce, "Sannu mama, kukan kuma na me? Ai an gama wannan, saura kuma na gaba." Zuhura ta kwaɓe fuska tana faɗin, "Wani irin na gaba? Don Allah ki daina faɗa. Duk ƙanƙantar yaron nan sai da ya sa aka yi min ɗinki. Kin ji salati na da ana yi ko?" Nurse ta ce, "Salati ko kuka? Da kyar fa muka iya mata ɗinkin, duk ta ki tsayawa. Ni ina ganin ma idan likita ta dawo daga inda suke duba bebin nan sai ta buƙaci a sake miki." Shigowar Hamza ne yasa duk hankalin su ya bakin ƙofar. Bakinsa kamar gonar auduga duk da dai ba su ga bebin ba. Izzatu ta ɗan wayance ta bi bayan nurse ɗin ta ba su wuri. Tana fita kuwa Hamza ya ƙarasa wurin gadon ya rungume Zuhura. "'Yar shagwaba yau ta shiga leboro." Ta turo baki. "Tsokana ta kake yi ko? To ba za a sake ba daga wannan. Rufa min asiri cutie, ai an buɗe ƙofar kenan. Daga wannan sai mun yi tara." "Hmm? Kai da wa? Ni dai na gama, ka je ka duba mana bebin, ko ganinsa ban yi ba."
Allah ya sa dai yayi kama da ni dan na sha wahala. Hamza ya dariya, kada ma ki sa rai, dan mu jinin mu akwai ƙarfi, duk jikokin Alhaji da shi suke kama, yadda mu ma muke kama da shi. Bari na je, idan sun bar ni na gan shi zan yi masa huɗuba da sunan babanmu Muhammadu Bashir. Bari na je, idan sun bari na gan shi zan masa huɗuba da sunan babanmu Muhammadu Bashir. Daɗi ya mamaye zuciyar Zuhura, ta ce masa na gode, ko bai yi kama da ni ba ma ba komai, I love you. Kiss ya mata a goshi ya ce I love you mo. Tun daga ranar asibitin kullum a cike yake da 'yan uwa da abokan arziki. Gwaggo Hasiya yayar Umma ce take kwana da Zuhura. Gaba ɗaya Izzatu kuwa ba ta hutawa daga gida zuwa asibiti. Yadda take kula da Zuhura yana ba wa kowa sha'awa. Raliya ma ta zo barka da ƙanwar Izzatu. Duk da ba a sallame su ba, amma Hamza ya gama tanadin suna, dan raguna guda biyu ya siyo ya ɗaure a cikin gida. Ana gobe suna da daddare Zuhura na cin tuwo kowa ya tafi suna hirar Gwaggo Asiya. Ta ce mata kina nan dai da wannan cin abincin naki ko Fati? Gashi kin haihu yanzu rumbun Hamza zai ta girgiza. Zuhura ta ce ni da labari ya zo min cewa a wurinki na gada? Ƙaniyarki. Hajiya ta faɗa tana dariya ita ma. Dama shawara nake so na baki, ina fatan kuma za ki ɗauka. Na san kin riga kin faɗa mana sunan yaron nan, har kina ce masa babana. To amma ina ganin me zai hana ki ƙara zumunci a tsakaninku da abokiyar zamanki. Wallahi na kula da gaske take ƙaunaki. Jiya da za a yi miki gyaran ɗinkin nan ita da Atina har da hawaye, saboda kin cika mutane kunne da ihu. Zuhura ta sunkuya da kai ƙasa. Gara dai ta koyi dauriya, kowa sai ya ce ta fiye raki. Gwaggo Asiya ta ci gaba. Shagwaba ce su Atina sun riga sun koya miki. Batun sunan yaron nan. Dan Allah ki daure a sa sunan marigayi, yaron wajen ku. Na san Izzatu za ta ji daɗi kuma zumuncin ku zai ƙara ƙarfi. Idan da rabo sai ki haifi mai sunan baban yara nan gaba. Amma fa shawara ce kawai, ban ce dole ba. Kada ki ɗauke shi a matsayin sunan baban kishiya. Ki ɗauka yaro ya ci sunan ɗan uwansa ne. Zuhura ta ce gwaggo na gode sosai. Na so a saka masa sunan baba, amma shawarar ki ta sa na fi son ya ci sunan ɗan uwansa. Tana gama cin tuwon ta tura Hamza da text, sai ta ji tsoron watakila yana bacci, kada ya zo bai gani ba sai da safen. Kira ta yi kuma ta yi sa'a ya ɗauka. Da ya ji buƙatar ta ba ƙaramin murna ya ba, ya yi ta sa mata albarka. Bai faɗa Izzatu ba, ya bari sai da safe kawai ta ji. Ya san za ta yi murna sosai. Bayan asuba kuwa Izzatu ta sauko haɗa kayan abincin da za a tafi da shi asibiti. Tala ta shigo kicin ɗin ta gaishe ta har da ɗan hawayenta. Ta ce Hajiya mun ji sunan jariri. Allah ya raya mana Muhammadu Sanusi. Shikenan sai mu riƙa kiransa Jiniyo. Izzatu ta ji zancen wani iri, ta ce amin, amma sunansa Bashir. Tala ta ce a'a, yanzu baban su Khalifa ya faɗa min sunansa kafin ki sako. Da sauri Izzatu ta hau sama. Hamza na jin motsinta ya tsaya yana dariya. Ƙarasawa ta yi ta rungume shi tana kuka. Baby, da gaske ne abin da Talata ce? Sai da ya share mata hawayenta sannan ya ce jiya kina wanka Zuhura ta kira ni, ta ce ga sunan da take so. Izzatu ta sake kankame shi tana kuka tana dariya. Kafin ta je asibiti sai da ta kira Raliya ta faɗa mata, ita ma ta ji daɗi sosai. Tana shiga ɗakin kuwa rungume Zuhura ta tana ta mata godiya. Daga murna suka koma kukan rashin jiniyo wancan. Gidan su Hamza ma duk sun yaba Zuhura da wannan karamci da ta yi wa Izzatu. Da aka sallame su bayan sati 2 gidansu ta tafi wanka, duk da ba haka Hamza da Izzatu suka so ba. Har ƙara'in suna sai da suka yi wanda mutane da dama suka halarta. Haka rayuwar gidan Hamza ta ci gaba da kasancewa cikin zaman lafiya da ƙoƙarin koyi da addini da al'adunmu, waɗanda ba su saɓa wa addini ba. Zuhura da Izzatu kuwa kullum suna ƙoƙarin kyautata wa mijinsu da junansu. Yanzu haka ma Islamiyya ya samu a nan cikin unguwa ya saka su suna zuwa tare. Jiniyo kuwa in ka gan shi a gurin Zuhura to yunwa ce ta kawo shi, amma komai Izzatu ke masa. Watansa 8 Zuhura ta fara wani laulayin. Hamza ba ƙaramin daɗi ya ji ba, saboda yadda take wahala aka yaye Jiniyo. Cikin ikon Allah bayan wata 9 ta haifi 'yan mata guda biyu, murna a wurinsu ba a magana, suna na an zama yaya. Yara kuwa suka ci sunan Umma wato Fatima da kuma Mama wato Ummu Kulthum, wayanda ake kira Ummi da Ummu. Su ma shekarar su 2 aka haifi Muhammad Bashir. Gidan Hamza ya soma cika da yara, sai mu yi musu fatan zama lafiya mai ɗorewa. To amin ya rabi. To alhamdulillah, Allah ya ba ku zaman lafiya mai ɗorewa. Masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Al'adun Wasu. Lallai al'adun wasu ba abun koyi ba ne, ko namu al'adun ma ba komai ya kamata mu bi ba, saboda a wasu al'adun namu ma akwai jahilci da kaucewa hanya, kuma al'ada ba addini ba ce. Ala ayyi halin Allah ya bar mu akan turba ta imani kuma ya tsare mana imaninmu. Jinjina da godiya ga wannan marubuciya Allah ya saka miki da alkhairi, Allah ya ƙara hasken makaranta, Allah ya sa ki gama lafiya. Sai mun haɗu da ku a labarinmu na gaba. Mun gode muku da jimirin saurare.